Rasulillah. Ku saurari waƙar Ramadan daga bakin Alhaji Suleiman Ibrahim. Allah ka haɗa mu da Annabi sallallahu Alaihi wasallam. Allah ya karɓi ibadar bayi. Ramadan Kareem.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin koshin lafiya. Ya muka ji da ibada? Allah Ubangiji ya iyanta mu cikin iyantattu. Yau da muna tare da wani babban bako, zai mana sharhi akan yanayin zamantakewa na rayuwa da kuma yadda azumi aka shigo sa gadan-gadan, kuma gashi mun fara ban kwana da shi. An ta ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Malam, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To malam, ko za ka iya gaya mana sunanka a taƙaice?
To, sunana Ibrahim Hussaini Ibrahim, wanda aka fi sani da Ibrahim Buda.
To Malam Ibrahim Buda, ga azumi ya zo kuma yanzu muna 11 ga Ramadan. Wani menene za mu tattauna a kai da kuma wani irin maudu'i kake da shi game da wannan ibadan da muke kai yanzu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, abin da nake so na ɗan yi tsokaci a kan shi da kuma faɗakarwa a kai. Shi dai wannan wata gaba ɗaya dukkanin musulmi ya san daraja da girma da wannan watan Allah Ubangiji ya zaɓa a cikin wata 11 da wannan wata yake da daraja a ciki. So duk abin da ka aikata na alkhairi a cikin wannan wata, Allah zai ninka maka shi ninkin ba ninkin. Kuma idan aka duba yanzu yanayin yadda rayuwa ake ciki, jama'a ya zama ana hannu baka hannu ƙwarya ne. Masu hali da masu shi hannu da shuni kenan zan ce, ana da buƙatan taimakonsu don saboda akwai yanayi yanzu da rayuwa da aka shiga. Al'amura na rayuwa kuma ya yi tsada, dubi da yanayin tsadar rayuwa yanda ya zama. Akwai abubuwa da yawa wanda idan mai arziki ko mai rufin asiri wanda yake da shi ya taimaka ma wanda bai da shi, Allah kaɗai ya san ladan da zai samu a cikin wannan wata mai alfarma. Sa'annan akwai marayu, wanda marayun nan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, duk wanda ya taimaka ma maraya Allah zai taimake shi. Sa'annan kuma rayuwa ne wanda muke cikin shi, ba mu san yaushe za mu waye gari mu ma ba mu ba. Duk yanda ka taimaka ma wani, kai ma Allah Ubangiji zai kawo wanda zai taimaka ma naka. Rayuwan abin da ya zama yanzu ana hannu baka hannu ƙwarya ne. Wani idan ya samu abin da zai sha ruwa da shi, abin da zai yi sahur ma da shi yakan gagare shi. A yanayin duba da yanayin yanda rayuwan ya zama da tsada yanzu, in ka duba za ka ga ko kasuwanni da al'amura da mu'amaloli da ake da su wanda ake yi a baya, a yanzu akwai saɓanin akasi na yanayin yanda samun da da na yanzu. Muna kira da masu hannu da shuni da masu faɗi kuma a ji, a taimaka ma addinin Musulunci, kuma a taimaka da irin zakka da abubuwa wafaƙi da zakka da ake cirewa da abubuwan da ya kamata a taimaka ma marayu da a taimaka ma marasu ƙarfi. Muna wannan kira don alfarman wannan wata da muke ciki, kuma muna addu'a da roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ba mu albarkar da ke cikin wannan watan. Akasin haka muna addu'a Allah Ubangiji ya kare mu da shi. Allah muna roƙonka alkhairin da ke cikin wannan wata na Ramadan, Allah Ubangiji ka sada mu da shi.
Amin. Sannan ka san idan ana sara sai a ringa duba bakin gatari. Domin akwai 'yan uwa waɗanda ibtila'i ya faɗa mawa, ba wani bai ji ba bai gani ba. Akwai 'yan uwanmu wanda suke gidan yari, wanda su ma musulmai ne suna azumin nan. Ya kamata a ce a wani kira za ka yi ma manyanmu da masu hannu da shuni Masu faɗa a ji, wace irin kira za ka iya musu su duba a su wayannan bayan Allah da ke tsare? Wani irin kira za ka yi ma manyanmu don a taimaka musu su ma?
To, duba da irin akwai waɗanda za ka samu ma a gidajen yarin da suke, laifukan da suka yi ƙalilan ne, saboda ba su da wanda zai taimaka musu ko wanda suka tsaya musu, sai ka ga an kai mutum an ajiye shi a wurin, wani ma bai san zaman da yake yi ba. Sa'annan la'akari da irin yanayin rayuwa, su karan kansu daga cikin waɗanda suke da hannu da shuni a ciki, duk fa wanda ka taimaka mawa daidai da ƙwayan zarra, Allah sai ya taimake ka. Tun daga nan duniya Allah zai iya nuna maka sakayyan alkhairin da ka yi tun kafin ka koma gare shi. Sa'annan a cikin wannan wata, idan mutane da suke cikin prison irin waɗannan da ya zamto su ma suna da buƙatan taimako, muna kira da masu hannu da shuni a taimaka a duba. Sa'annan marayu da muke da su, akwai marayu wanda waɗansu za ka samu iyayensu sun rasu, wani mahaifi ne, wani mahaifiya, wani kuma gaba ɗaya ne ma. Kuma a cikin 'yan uwa da dangi za ka ga su karan kansu su ma suna fama da yadda za su yi mu'amala ne na yadda za su cimma kansu. So shi maraya, duk wanda ya taimaki maraya, in dai kana musulmi kana mumini, ka san daraja da falala da ɗaukaka da mutum yake samu na taimakon marayu. Saboda duk inda ka taimaki maraya, to shi ma fa Allah yana nan yana sane da kai, zai duba maka a cikin taimakon nan da kai masa. Don haka muna fata kuma muna roƙon jama'a masu hannu da shuni su duba wannan kokawa da muke yi na waɗanda suke zaune a prison da marayu, a duba a gani, a kawo musu tallafi da taimako da ɗauki, da kuma fatan Allah Ubangiji ya ba da ikon yin haka.
To masha Allah, Malam Ibrahim, mun gode, mun gode. Allah Ubangiji saka da alkhairi, Allah ya sa wannan saƙo ya isa inda muke so saƙon ya isa.
To amin, dan alfarma Annabi da Alkur'ani.
Masha Allah.
Mu koyi ladabi da biyayya domin Rasulillah, yo adalci ga juna domin Nabiyu